Alaikum jama'a, welcome back to Jagora Africa TV. This is Kafin Aurena, inda muke kawo muku shirye-shirye kafin aurena, a cikin aurena da kuma bayan aurena. Sunana Aisha Shu'aib. Yau mun kawo muku labarin wadda a garin nema-neme ta nemo duka. Dama an ce ita wanda ya hau tashar kwaɗayi, Nima?
Zai sauka a mota, zai sauka a tashar wulaƙanci. My name is Amina Abubakar Jibril and I am your host for today. Wata rana mun fita da ƙawayena, mun je irin restaurant ɗin nan, muna ta yauƙi kamar muna da kuɗi. Nan kuwa muna zaune mun kasa odar komai. Sai ga wani babban mutum ya shigo da shi har da bodyguards ɗinsa. Ya zo ya zauna. Yana ta kallon mu, muma muna ta kallon sa. Na ga, ai ni yanzu na yi babban kamu. Duk yanda zan yi in samu lambar mutumin nan sai na samo ta.
A'a.
Na ba ɗaya daga cikin waiters ɗin wurin lambata, na ce ya kai masa.
Kin ga rashin kunya.
Ya kai masa. Ina ta Allah Allah ya kira ni bayan mun tafi. Shiru kake ji. Washe gari sai ya kira ni. Na yi murna sosai. Na ce yes, yanzu zan ci kuɗi. Zan yi sabuwar waya, mota, zan nuna wa ƙawayena na samu sponsor. Ranar ya kira ni muna ta hira, sai yake tambaya ta, me kike yi ne? Sai na ce mashi girki nake. Sai ya ce no, you don't have to stress yourself. Nan take ya tura min 100K, ya ce in fita in je in ci abinci. Wannan abin ya tabbatar min da cewa lallai wannan mutum yana da kuɗi sosai. Sai na ɗaura niyya, na ce na kama shi, zan ci kuɗi a wurin mutumin nan. Sai wata rana ya ce in zo gidansa, na ce don zuwa gidansa, ga ni nan zuwa. Na sheƙa kwalliyata, ya aiko driver ya ce ya zo ya ɗauke ni. Muka je, ya kai ni babban gida mai kyau. A zuciyata na ce checkmate. Na samu rayuwar da nake so. Amma abin da ban sani ba, okay. Amma abin da ban sani ba, ashe wannan tsoho azzalumi ne.
Me?
Ba wanda na gayawa da na tafi wannan gidan. Ina da saurayin da nake so, yake so na, amma bai da kuɗi.
Shi kuma
Don haka bai mun wahala in ci amanarsa ba. Kuma yana da niyyar aure na, amma dai kawai na dai ga wani mai kuɗi ne.
Kuɗi ake nema yanzu.
Shi kenan na shiga gidan, na shiga falo sai na tarar da shi sugar daddy nawa a zaune.
A'a, ta ce sugar daddy
Muka gaisa muka fara hira, in muna ta dariya. Daman na masa shiga, shiga ta alfarma. Na sha bomb shirt ɗina da ƴar vest rigata mai kyau.
Ba ta ga alfarma.
Na cire abayar da na zo da ita na zauna, muna ta hira ana shan lemo. Ina ta jira ya ce mu shiga daga ciki ya biya ni kuɗina in ƙara gaba.
Sai a shawo.
Amma a shawo kirikiri. Amma bayan awa 2 zuwa 3, kawai sai ga wata mata ta shigo falon. Tsohuwa, za ta yi kamar shekara 50 da. Kawai sai na firgice na ce shi kenan matar shi ta kama mu.
Shikenan.
Kawai sai na firgice na ce shi kenan matar shi ta kama mu.
Shikenan.
Za ta ɓata min plans. Na rasa ta inda zan ɓoye kaina, amma abun mamaki sai sugar daddy nawa ya kalle ta ya ce, yau na kawo miki nama har gida. Sai gabana ya faɗi.
Dole.
Wallahi na zata ma ritual za a yi da ni. A yayyanka nama na su san yadda suka yi da ni.
Ko ta cinye.
Ce amma kawai sai na ga ta zaro bulala ta dinga zabga min, ta dinga duka na. Wallahi bana irge amma na san ta min ya kai 50. Ihu nake, ita kuma cewa take yi, karuwanci fa ba sana'a ba ce ba, ki nemi sana'ar gaskiya.
Ba sana'a ba ce ba.
Ni kuma tsabar bala'i ihu nake ina cewa na daina, ba zan ƙara ba.
Ina sugar daddy?
Na daina, ba zan ƙara ba. Ta ci gaba da duka na, da ta gaji sai ta bashi bulalar, shi ma ya ɗauka ya dinga zabga min.
Ya ɗaura.
Shi da yake azzalumi ne, kaina ya samu har sai da na suma. Suka ɗauke ni suka kai ni asibiti suka wurgar da ni.
Sun ma kai ka asibiti.
Shikenan da na farfaɗo Na ba da lambar mahaifiyata aka kira ta, nan take na ƙara suma. Can bayan an gama min treatment na ƙara farfaɗowa. Shine na ga mahaifiyata tana kuka a gefen gado. Kafin in ce me, saurayina ma har ya ji labarin nan. Kunya ni dai ta lulluɓe ni. Ga mahaifiyata tana ta kuka cikin ƙunci da baƙin cikin abin da na je na yo. Gashi na yi asarar komai, ba masoyi, ba mutunci, ba wani 'yanci.
Ga ba kuɗi.
Yanzu ni ta kaina nake ma in samu in warke.
A'a.
Gaskiya na yi nadamar nan abin da na aikata. Wannan jan kunne ne ga 'yan mata irina da suka sa abin duniya a gaba. Kar ku sake ku siyar da kanku a neman abin duniya. Ku nemi halal, ku yi haƙuri. Kuɗi ba komai ba ne ba akan rasa mutunci da lafiya. To dai kin ji me ya faru?
Wai?
Yarinya ta sha duka.
Sun burge ni.
Aƙalla ba a ƙasar ba ta sha bulala ta kai 100.
Ta yi haƙuri, amma sun burge ni.
Allah.
Ai ta ce mata kasuwanci ba karuwanci ba kasuwanci ba ne ba. Kwara kwara da aka yi mata haka.
To wai ni abin tambaya shine a nan, ita da mijinta yawo suke suna kama 'yan mata suna musu duka ko kuma yaya?
Da haka suke yi. Da haka suke yi da sun yi aikin Allah.
Allah.
Saboda me hakan ko har da wai ta samu sponsor za ta nuna kawai.
Kai, 'yan mata yanzu wai akwai gagararru.
Wallahi ba sa ji. Ba sa ji.
Wato ta samu sponsor za ta yi waya da mota.
Kuma haka ake yi yanzu, wallahi yawon neman sugar daddies ake yi.
To amma ni abun tambaya shine, wai mamanta tana kuka a gefen gado tana ina 'yar ta fita? Ina ta ce mata za ta je? Sannan yarinyar take da audacity da za ta yi sabuwar waya da mota.
To wannan ba mu san.
Har ta zo da shi gidan? Kin san duk gidan ai da za ka iya wannan. Ai is different.
Gaskiya dai is different.
Har ki ayyana saurayi zai iya baki mota.
To yanzu mu ƙaddara uwar ce ba ta iya kula da ita maybe sosai. Har yanzu gashi an ɗauki mai kula da ita.
Gaskiya.
Gobe ba za ta ƙara ba.
An sami mai kula da ita kam.
Gobe ba za ta ƙara ba.
Gaskiya dai Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Allah kuma ya baki lafiya. To 'yan mata kun ji dai ta ja muku kunne, ta gaya muku cewa it's not the way forward.
Sannan duk wanda bai ji jan kunnen ba, Allah ya sa ya haɗu da Alhaji.
Allah ya sa. To Ubangiji Allah ya bata lafiya, shi kuma Alhaji dan Allah ka daina, ba haka ake yi ba. Allah, ba haka ake yi ba. 'Yan mata kun ji jan kunne, samari kun ji jan kunne, dan Allah a gyara. Allah ya shirye mu gabaki ɗaya, Allah ya bata lafiya, kuma Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu.
Amin amin.
Ku kuma 'yan comment section sai ku gaya mana shin me kuka yi tunani akan wannan labari? Shin ya yi daidai da aka yi mata duka?
Yayi.
Ko kuma a'a, da dai ta samu ta ɗan ci kuɗin ta sai wayar da ɗan motocinta. Kun gane? To ku ba mu ra'ayinku a comment section. Mun gode. A nan muka kawo ƙarshen wannan episode ɗin. Sai mun haɗu da ku a episode na gaba. Wayannan labarukan muna kawo muku su domin faɗakarwa, da kuma nishaɗantarwa.
Wa'azantarwa
Muna kawo muku labaruka na gaskiya daga mutane This is Jagora Africa TV.
na gaske. The truth, the future.
The people,